Kyakkyawa ba. Ko ni ina so in nayi aure in haifi ɗa kyakkyawa, amma yanzu haihuwar ɗa kyakkyawa ya zame maka wahala. Da ka haifi ɗa yanzu na ga wata ƙatuwar sunduma ta je ta ɓata maka ɗa tun bai kai shekarun ya ɓatawarsa ba. Ta mallake shi, ta adana shi, ta kwashe shi abin da ka in ma karatu ka tura shi wani wajen ba zai yi ba. Sai dai ka je ya ɗauki wani hanya kawai, shi ba abin da ya dame to yana samun kuɗi a sama. Ko fari ko su mutane ma yanzu ba su san kyau ba, su san ma mutum mai kyau ba. Haske ba shi ne kyau ba. Wani farin za ku gan shi za ku sha kamar yana da kyau, bai da gwara baƙin. To dai yanzu dai ni dai abin da zan ba da shawara, a dinga zindin a hankali. In kuma ba haka ba, 'ya'yanku in kuna su dama kuna haihuwa duk shekara shekara ne, 'ya'yan za su dinga jeruwa muku. Kuma ka ga in sun jeru kyawawa, kinga kafin su zama abin da kuke son su zama, za a lalata muku su tas. Ku tashi ku roƙi Allah, Allah kuma ya shige mana gaba dukanmu. Zindir.